Gaba ɗaya hankalinmu ya koma can. Domin idan Allah ya so jarraban bayinsa, ba dole sai kai da kake zunubi za a jarrabe ka da cuta ba. Hatta wanda yake baya zunubin, Allah zai jarrabe shi da cutan ta zame masa kafara. Ku duba irin zunubai da ake a ban ƙasa. Zina ya zama ruwan dare, luwaɗi, lesbianism, maɗigo ya zama ruwan dare, cin haram kan dama kamar halal yake, da ƙarya, da kashe mutum, zub da jinin mutum, da zuwa wurin bokaye, da ɓarna sun zo sun mamaye ko'ina, da karuwanci, da shan ƙwayoyi. Da lokacin da muke yara, inda za a ce akwai wata karuwa, sai dai a ce a jifa can akwai wata karuwa, can yamma akwai wata karuwa tana da ɗaki, ta kama ɗakin haya. Amma yau ba unguwan da ba za ka samu karuwai ba, karuwai na ɓoye da kuma karuwai na bayyane, direct da kuma indirect. Allah ya tsare mu. Saboda haka, 'yan uwa musulmi, dama karatunmu na yau yawanci ba littafin za mu karanta ba sai sati mai zuwa insha Allah. Nasiha ne wadda na so in gabatar mana, domin ba mu sani ba, ba tabbas. Ni da na yi muku karatun, la Allah wannan shine karatuna na ƙarshe, ko ina da tabbacin cewa ba zan mutu ba? Ku masu sauraro ba ku da tabbacin cewa za a yi karatun nan da ku sati mai zuwa. Saboda haka kullum mu zama muna cikin shiri, mu ringa yau kanmu hisabi. Idan muka zo kwanciya da daddare, mu tuna me muka yi na alheri, mu gode wa Allah, me muka yi na sharri, mu tuba, mu koma ga Allah. Allah ya sa idan muka zo cikawa mu cika da alheri. Allah ya tabbatar mana da zama lafiya a ƙasarmu, ya tabbatar mana da zama lafiya a jiharmu. Duk wanda yake ƙoƙarin samun wani abu ko kuma jin daɗin rashin zaman lafiya na, ya Allah ka ɗauke shi daga cikinmu. Duk wayanda suke kawo wato cikas ga zaman lafiya na, ya Allah, ga zaman lafiya.